Jinin da aka zubar da kuma ake zubarwa yanzu ya isa ya cika gulbin Barhamaliya. Kaga a nan gwamnati ta gaza.
Idan har kun yi haƙuri wa gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta shekaru 8, sai shi shugaba Bola Ahmad Tinubu da yanzu ya shekaru ya yi watanni 3, me yasa ba za ku ƙara masa wani wa'adi ba, kamar yadda masu goyon bayan suke cewa a yi masa uzuri, a bashi lokaci?
Saboda zuwa in aka bashi haƙuri duk kabari za mu tafi gaba ɗayan mu, ko yunwa ta kashe ka, ko talauci, ko fatara, ko fargaba, ko kuma wani ibtila'i ya faɗa maka. Ai ba har da kace an yi haƙuri da shi shekara 8, la ba haƙuri aka yi ba. Mun yi bakin iyayen mu, shi sai ya zo ya kashe ƙasa gaba ɗaya Buhari a shekara 8. Amma shi kuma Tinubu da ya zo ranar farko sai ya ce to tunda Buhari ya kashe ku, ni bari in gina kabari in binne ku. Wannan kalmar ɗaya da ya ranar rantsuwarsa.
To Alhaji Mahdi, wasu suna zargin ku 'yan boko na arewacin Najeriya da ƙin fitowa su ba da shawara da kuke da ita wurin ci gaban Najeriya, kamar misali a ɓangaren tsaron nan kuna fakewa da lalacewar al'amura sannan ku zo kuna suka.
Mun farka fa an sace 'yan makarantar University ta Zamfara su 24. Bai yi maganar su ba. Ba abin da ya magana a kansu. Yanzu da ta tabbata, takaddun da ya bayar a hukumar zaɓe wanda doka ta ba da cewa in kana neman matsayi sai ka ba da takaddun makarantarka, ta tabbata yau ba sirri. Takaddun nan da ya bayar na bogi ne, na ƙarya ne, na ha'inci ne. Ka gabi an yi gini babu DPC, which means tunda babu DPC shi ba ma ɗan takara ba ne ba, tunda akwai sharaɗin bin takara wanda ya karya.
Ku da kuke goyon bayan Atiku Abubakar, kamar abin ya sanya muku gwiwa, saboda da kun so a ce bai ma halarci jami'a ba, sai kuma jami'a ta ce lalle yayi wannan makaranta. To tunda yayi wannan makaranta, menene abin damuwa?
A yanzu Malam ba za ba mu ƙara dawowa, kar ka yanke ni. Sannan takaddu na biyu da suka bayar sun ba da cewa ga takaddun makarantar da ya halatta kafin ya zo university wanda ya amfani da su. Takaddun nan sai suka tabbatar da cewa ba nashi ba ne ba, sunan mai takaddun nan mace ce, Tinubu ko ba mace ba ne ba. Sannan na biyu, takaddun nan suka ce ya karanta physics, chemistry, biology, amma kuma ya je ya karanta accounting, ya ce accounting yi.
A yanzu idan da za ku haɗu da shi shugaba Tinubu ko kuma ya janyo ka ya baka mukami a gwamnatinsa, wace shawara za ka ba shi akan waɗannan matsalolin da ka lissafa?
To na farko ina roƙo ya Allah ka nesanta hanya ta da Tinubu kamar da ka nesanta gabas da yamma, kudu da arewa. Na biyu kuma ya Allah ina roƙonka duk radda aka farka zuciyata ta raya mani, zuciya kawai kaga ba wanda ya sani, zuciyata ta raya mani Mahadi e Tinubu zai baka matsayi ko ka je ka nemi matsayi ko za a yi mata yin matsayi. Duk zuciya ta mani Mahadi karɓa, Allah ina roƙonka ka kashe ni a wannan lokacin ko cikin kowane hali, ya Allah ka kashe ni.
Masu bibiyar mu, barkanmu da wannan lokaci da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. To yau tattaunawar tamu ta DW Hausa ta samu bakuncin Alhaji Mahadi Shehu, a fitaccen ɗan kasuwa a arewacin Najeriya wanda ya saba magana kan abubuwan da suka shafi al'amura na Najeriya. Alhaji Mahadi, barka da shigowa wannan tattaunawa.
Barka da Malam Zaharuddin.
To idan muka je kai tsaye ga halin da Najeriya ke ciki, kamar da me za mu fara?
To in ka ga dama kana iya farawa da mutuwa, sai kai magana jana'iza, sai kai magana ta'aziyya, sai kai magana jaje, sai kai magana talauci, yunwa, fatara, kuncin rayuwa, sai kai magana kuma rashin gaskiyar akasari daga cikin 'yan siyasa.
To amma kuma muna da gwamnati a ƙasa, kuma hukumomi suna iyaka bakin ƙoƙarin su wurin shawo kan waɗannan matsaloli. Kamar zuwa yanzu wanne maki za ka ba wa ita gwamnatin tarayya?
Idan aka ɗora ta akan sikeli na 1 bisa 10, daga cikin 10 na ba su kishi ɗaya na kawaici da tukwici da karamci da sanin ya kamata, don ba a barin baƙo ya zo gida ba a sallame shi ba a mai karamci ba.
Waɗanne dalilai ne suka sababa wato ba da maki 1 a cikin 10, maki 9 da an faɗi?
To na farko dai, tsarin mulkin Najeriya a section na biyu, kashi na biyu, ya ba da dalilai guda biyar wanda ke sa a san akwai gwamnati. Idan wa'annan dalilan suka kawar, to ba gwamnati. Na farko, an ce amfanin gwamnati na farko shine ta kare rayuwar mutane. Na biyu, ta kare dukiyar mutane. Na uku, ta kare mutuncin mutane. Na huɗu, ta kare 'yancin mutane, mutane sami 'yanci na walwala. Na biyar, ta kare asalin mutane. In ka ɗauki na farko, ɗan Najeriya ko wanda ke dundumi, ko wanda ke da ciwo na hauka, ko wanda ke da ciwo na mantuwa, ya san cewa jinin da aka zubar da kuma ake zubarwa yanzu ya isa ya cika gulbin Bahar Maliya. Kaga a nan gwamnati ta gaza. In aka zo kan maganar kare mutuncin mutane, ba cin mutunci illa kana ji kana gani a gabanka 'yan ta'adda su shigo gidanka, su shigo garinku, su yi matanku fyaɗe, ko su kashe mazanku, su kashe 'ya'yanku, su kwashe 'ya'yanku mata su tafi da su daji. Ba cin, ba ƙasƙanci, ba rashin kare mutuncin mutane wanda ya kai wannan. Gwamnati ta gaza warwas, rayuka sun zama rai 10 ₦2. Dukiya kuma an salwata da dukiyar mutane. Akwai ƙauyuka gaba ɗaya an tada su, ba su da iyaka. Akwai su a Katsina, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Yola, Gombe, Bauchi, Benue, Nasarawa, ko ina. Sannan ba a kare 'yancin mutane na su magana ba. Yau Allah kaɗai san iyakan mutanen da suke ɗaure, suke kulle, wasu ma ba a san inda suke ba, saboda kawai sun ce ba a yi daidai ba a gyara. Kaga in ɗauko wannan abubuwan guda biyar, ka ɗiba da aka yi masu karan tsaye, aka ƙasƙantar da mutanen Najeriya, kai ka san cewa wannan makin da na bayar wallahi tukuici ne, kawaici ne irin namu na Katsinawa.
To Alhaji Mahdi, wasu suna zargin ku 'yan boko na arewacin Najeriya da ƙin fitowa su ba da shawara da kuke da ita wurin ci gaban Najeriya, kamar misali a ɓangaren tsaron nan kuna fakewa da lalacewar al'amura sannan ku zo kuna suka.
To ai magana shine yaushe zaki zai je yawo farauta a cikin daji, ya farauto dabba Bafulatani, ya kawo bakin daji, bakin hanya, ya mata kaca-kaca, yana gab da zai fara ci sai ka zo ka ce mashi, "Zaki, eh, ina so in yi maka wa'azi, kama dabbobin mutane haramun ne." Kai ka san wallahi tallahi kai wa'azi inda ba zai rana ba. Mun farka fa, ɗan siyasa ya yi cuta, ya yi ƙarya, ya yi ha'inci, ya yi zambo, ya yi zamba, ya yi sama da faɗi, ya kawo takardu na gaibi na ƙarya, ba abin da bai yi, don mi? Don ya hau wannan kujera. Wannan irin ɗan siyasan ne wanda ya samu mataki, za ka je kai ma wa'azi ya saurare ka? Gwamma wa'azin shaiɗan zai shige shi, amma wallahi ba wa'azin mutane ba.
To amma Alhaji Mahdi, wasu za su ce kana wannan kalamai ne saboda jam'iyyar ka ta PDP da ka goya baya a zaɓen da ya gabata ta sha kaye a zaɓe, kuma an je kotu ta sha kaye, shi yasa kake wannan. Idan da watakila jam'iyyar kake take mulki a yanzu, da baya wannan aka ji kana magana ba.
Ni ba ɗan jam'iyyar PDP ba ne ba, in kuma akwai wanda ya san inda na je na rajista a matsayin ɗan ƙungiya ya zo ya gaya mani, ya ban lamba ta. Ban taɓa ikirarin cewa ni ɗan PDP ba ne ba. Na goya ma ɗan takarar shugaban ƙasa Atiku Abubakar PDP, na goya mai baya. Duk wanda ya san zaɓen da aka yi, shi ya san ba zaɓe aka yi ba, ba ma naɗi aka yi ba. Cuta ce aka yi da ƙarya da ha'inci da sunan zaɓe. Sannan wallahi duk abin da aka dasa akan cuta, akan ƙarya, akan ha'inci, wallahi kamar ka je gidan, kamar ka je sama ne a ƙaddara ka gina gida. Kai ka san baka gina gida ba.
Idan har kun yi haƙuri wa gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta shekaru 8, Sai shi shugaba Bola Ahmad Tinubu da yanzu ya shekaru ya watanni 3. Me yasa ba za ku ƙara masa wani wa'adi ba, kamar yadda masu goyon bayan suke cewa a yi masa uzuri, a bashi lokaci kafin ku yi suka?
Saboda zuwa in aka ba shi haƙuri duk kabari za mu tafi gaba ɗayan mu, ko yunwa ta kashe ka, ko talauci, ko fatara, ko fargaba, ko kuma wani ibtila'i ya faɗa maka. Ai ba har da kace an yi haƙuri da shi shekara 8, la ba haƙuri aka yi ba. Mun yi bakin iyayen mu, shi sai ya zo ya kashe ƙasa gaba ɗaya Buhari a shekara 8. Amma shi kuma Tinubu da ya zo ranar farko sai ya ce to tunda Buhari ya kashe ku, ni bari in gina kabari in binne ku. Wannan kalmar ɗaya da ya ranar rantsuwarsa ce kabarin da ya gina ba likafani ya sanya 'yan Najeriya gaba ɗaya ya dirmiya mu a cikin kabari ya rufe. Yanzu kam gawawwaki yake jagoranci, kaburbura yake jagoranci. Shi yasa wasu ɗabi'unsa sai ka ce anya mutumin nan ko ya sa ko anda shahidai ne ya kashe su amma suna nan dare suna ji suna ganin abin da yake yi, ko kuwa ya kaddara cewa kowa ya mutu murus, bari ya abin da ya ga dama, ya sharholiya, ya taka, ya ɗaure, ya buge, ba abin da za a yi ba mai ganin sa. A sake duba makaho ba a ganin shi, bai sana ana ganin shi sai an taɓa kafaɗarsa.
Amma abin da wasu suke yaba shi shugaba Tinubu shine saɓanin gwamnatin da ta gabata ya nuna damuwa akan abubuwa daban-daban, musamman yajin aiki bai da aka tafi ba. Yanzu gashi ya fito da tsarin ba da ma'aikata 35,000 akan albashinsu na watanni 6, ya shiga ya fita.
Bari ma in tambaye ka tsakaninka da Allah, wai ya nuna damuwa. Wannan mutumin fa ne ya ce 1 ga watan Oktoba zai mu 'yan Najeriya ta abin mamaki. Babu inda radda ya wannan maganan fa bayan kwabobi an sace 'yan makarantar University ta Zamfara su 24, bai yi maganar su ba, ba abin da ya magana a kansu. Akwai hadarin da ake mutane 40 suka mutu, duk ba a yi maganar su ba. Aka je aka sace yara guda uku, aka sace Jimoke, bai yi magana ta ba, bai yi magana komi ba, sai kawai ya kawo nan ya ɗaure ya saki, ya kawo nan ya ɗaure ya saki. Sannan in kai magana ₦35,000 da aka kara ma ma'aikaci, to Allah ma Zaharaddin, ita ₦35,000 ka auna ta me za ta yi maka yau? Kana da mata ɗaya da ɗa ɗaya, kana zaune gidan haya, kana shiga mota haya ka je ofis, da kuɗin albashinka na da da abin da aka ƙara maka, me za su ƙulla maka? Kuma wannan 35,000 ta yi daidai da tallafin da ya ba 'yan majalisa su 450 ne fa, ya ba su tallafin biliyan 70. Ya bai wa sashen shari'a tallafi duka su nawa ne? Su 900, biliyan 35. Wannan ya yi daidai da tsarin hankali?
Amma wannan alƙaliman da kake fitarwa sun sha bamban da wato bayanin da shugaban hukumar tsara albashi ta gwamnatin Najeriya ya fitar, wanda ya ce wurin shekaru sha kaza ba a ƙara wa 'yan siyasa albashi ba.
A'a, a ina maganar cewa kakka manta yau kwana 63 da ya fito ya ce saboda ibtila'in lalacewa ta babban arziki kasa da kuma damuwa ta mutane ga tallafi na biliyan 500. Sai aka raba, aka ba sashen noma, aka ba sashen shari'a, aka ba sashen 'yan majalisa. Haka aka yi, saboda ka ba maganar ƙarin albashi ba ne ba na 'yan majalisa. Sannan na biyu, kar ka manta ya fito ya ce wai ya ba da biliyan 50 wai a ta a gyaran rogaza arewa da aka yi. Biliyan 50 ko karamar hukumar Batsari ba ta gyarawa. Abinda aka yi maɓanna na Batsari shekara 10, ko Sabuwa, ko Ɗandume, ko Jibiya, ko Faskari, wallahi bai gyara local government ɗaya. Wai ita ce aka ba da a gyara Sokoto, Zamfara, Kebbi, Katsina, a gyara Yobe, a gyara Borno, a gyara Plateau, a gyara Nasarawa, a gyara Benue, a gyara wa'annan ɓannan da nawa? Biliyan 50 North West, a cire Nasarawa, a cire Benue.
Kaga wannan shi ma renin wayo ne. Sannan aka farka an ce wai an ba kowace jiha biliyan nawa? Biliyan 5. A matsayin mi? A matsayin tallafi. In ban da renin wayo, jihar Kano wadda ke da local government 44 da mutane fiye da miliyan 20, ka ba ta biliyan 5 ta yaƙi talauci da yunwa da fatara. Ka ɗauki Bayelsa wadda ke da local government shidda, tana da mutane ba su fi miliyan 2 ba, ka ba ta biliyan 5. Ina adalci nan? Ina sanin makamin mulki? Ina sanin ya kamata? Ina hangen nesa? Ina takun iya siyasa? Wannan 'yan dagaji ne suka faɗo a cikin fage na siyasa suke ida rufe Buhari ya kashe kowa, shi ya gina kabari ba likafani, ya danna kowa an shige.
To wannan zargin za mu dawo gare shi. Idan muka dubi su ƙungiyar ƙwadago da suka janye yajin aiki da suka ƙoƙarin tafiya, ya ka ji da wannan janye yajin aiki da suka yi?
Dama can tsari ne, shiri ne, burga ce, a ba yau aka fara ba.
To a yanzu kenan a taƙaice kana zargin cewa ita ƙungiyar ƙwadago bakin su ɗaya da shugaba Tinubu kenan.
Amma mai ya ce ta zo ta cinye maka ya ta ce maka na zo in maka jaji. Kai ka san wannan jajen wallahi ba gaskiya ba ne ba. Yaudara ce, jan faɗa ne, ha'inci ne, kuma renin wayo ne. Wannan shine magana ƙwadago. Kamar mai ya ce ta ciyarka, ta cinye ta, ta kashe ta, kuma ta zo maka jaji.
To amma tunda ba cikin gwamnati kake ba, wani zai ce ina kake da bayanai da har ka samu tabbacin cewa da shugaba Tinubu da su 'yan kwadugon nan duk magana ɗaya suke, bacin 'yan kwadugo an ga suna barazana, suna nuna cewa su suna tare da ma'aikata da talakawa a cikin wannan yanayi.
Idan ka taɓa sanin ɗan kwadago kila baka san, amma ni na san sun kai 15 tun daga Adams Oshiomhole. Tun yana nan textile ta Kaduna na san shi, ni ma Kaduna nake shekara ta 40 Kaduna. Duk wani ɗan kwadago za ka ga rayuwarsa ingantatta ce ta alatu. Almundahala ta almubazzaranci, ba a zubo kuɗi daga sama. Muna nan muna ganin su, kuma in dai rana za ta fito, duhu zai yi, rana za ta bayyana. An ce duk abin da aka ɓoye ƙasa sai ya bayyana. Kamar ka je ka shuka ƙasa, ka shuka dissa ne, no, ka shuka dawa a ƙasa, ka binne ta, amma cikin lokaci a hankali a hankali a hankali, ana yin ruwa ana yin ruwa, za a ga tsiro ya fito. Banda tsiro sai ta zangarniya, banda shi sai ta yaya, sai kowa ya gane cewa wannan masara ce, wannan shinkafa ce, wannan gwaza ce, ba abin da yake ɓoye.
To yanzu mu ɗan koma kan wancan zargin da ka fari na farko na gwamnatin shugaba Tinubu. Wasu za su ce tunda ka kai da kanka ka ma'ansa cewa a zaɓen da ya gabata ka goyi bayan Wazirin Adamawa Atiku Abubakar. Idan da a ce yanzu shi ne yake shugabancin Najeriya, ya kake ganin zai iya magance waɗannan matsaloli da suka yi mata dabaibayi?
Na farko dai ba zai taɓa tunanin zai kai ma Nijar yaƙi ba. Wannan tabbas ne. Sannan na biyu, wallahi ba za a zargi mutum ya saci biliyan 208 ba ka ba shi shugabancin wani sashe na gwamnati. Ba za a ɗauki wanda ya je ya aikin bursuna ba, ya yi bursuna a ƙasar nan, ka ɗauko shi ka ba shi matsayi. Ba za a ɗauko wanda ya ƙarya ya rantse da Alƙur'ani ko babu ya rantsuwa ba ka ba shi matsayi. Ba zai haka ba. Zai nemo mutanen kirki saboda shi gogagge ne, shi wannan ɗan dagaji ne. Shi ko ya ga shekaran jiya ya ga jiya. Kuma insha Allah wanda ya ga shekaran jiya ya ga jiya zai yi taka tsantsan ɗan gobe saboda ya ga abin da ya biyo baya. Ba zai ɗauko 'yan dagaji ba, zai ɗauko gogaggi. Kuma wallahi ba zai irin kuskuren da Buhari ya ba arewa. Ba zai irin abin da Tinubu ke yi yanzu, ya mai da gwamnati gaba ɗaya gwamnatin Yarabawa. Zai tauna, zai ciza, saboda ya san wallahi in bai tauna ba ya ciza ya talalabiya, irin su Mahadi da yake ganin sun goya mai baya, za mu fito mu yaƙe shi ƙarau ƙarau. In dai rashin adalci ko ya yi rashin gaskiya ko ya kai wani abu wanda ba mahallinsa ba, wallahi za mu fito fili mu gaya mai gaskiya, ya ƙi gyarawa mu yaƙe shi. Ba cikin ba rufa ido aka yi mana muke goyon ba mutane, a'a, ba rufa ido, idanuwan mu ɓaro ɓaro suke, muna gani muna ji.
To a yanzu idan da za ku haɗu da shi shugaba Tinubu ko kuma ya janyo ka ya baka mukami a gwamnatinsa, wace shawara za ka ba shi akan waɗannan matsalolin da ka lissafa?
To na farko dai na roƙo, ya Allah ka nesanta hanya ta da Tinubu kamar da ka nesanta gabas da yamma, kudu da arewa. Na biyu kuma, ya Allah ina roƙonka, duk radda aka farka zuciyata ta raya mani, zuciya kawai kaga ba wanda ya sani, zuciyata ta raya mani Mahadi e Tinubu zai baka matsayi ko ka je ka nemi matsayi ko za a yi mata yin matsayi. Duk zuciya ta mani Mahadi karɓa, Allah ina roƙonka ka kashe ni a wannan lokacin ko cikin kowane hali, ya Allah ka kashe ni.
Wato kenan babu batun ka zauna da shi shugaba Tinubu ka ba da shawara ka a matsayinka na ɗan Najeriya, ko kuma ka je ka idan ya kira ka ya naɗa ka wani mukami ka taimaka wa ƙasa.
Da baka ce mai shugaba ba sai mu zauna. Amma kaga shi shugaba doka ke kawo shi. Lokacin zai nemi doka yanzu da ta tabbata. Takaddun da ya bayar a hukumar zaɓe wanda doka ta ba da cewa in kana neman matsayi sai ka ba da takaddun makarantarka, ta tabbata yau ba sirri. Takaddun nan da ya bayar na bogi ne, na ƙarya ne, na ha'inci ne. Ka bi an yi gini babu DPC. Which means tunda babu DPC shi ba ma ɗan takara ba ne ba. Tunda akwai sharaɗin bin takara wanda ya karya.
Dangane da batun takardun shugaba Tinubu, wasu suna cewa kuna zaɓar labarai ne da kuke son ku yaɗa wa mutane, alhali zahiri ita wannan jami'a ta Chicago bayanan da suka nuna cewa lallai ya halarci wannan jami'a, ku kuma kuna cewa bai halarta ba. Me yasa ba za ku haƙura ba kotun Najeriya ta tabbatar da sahihancin wannan labarin?
A'a, a'a, bari mu dawo a can ma kotu ce. Mu gama da kotun America sai mu dawo kotun Najeriya. Kotuna daban-daban. Wannan kotu ta America ta ce ma makarantar da Tinubu ya ce ya halatta, ku zo ku kawo mana takaddun da Tinubu ya shigar a matsayin neman gurbin makarantar ku, takaddun da ya sa na sakandare ɗin shi. Ku kawo mana takaddun da kuka ba shi bayan ya gama makarantar ku. Kuma ba shi kaɗai ba, ku kawo mana samfari na digiri-digiri da kuka ba mutane shekara 20 da ya wuce. Sun kawo takaddun nan shekaran jiya. Sun kawo guda 26 ne da suke ba da su da kamanninsu da irinsu da masu sa masa hannu. Takaddun da Bola Tinubu ya ɗauka ya kai mu INEC yau ta tabbata. Shugaban legal advisor na university an nuna mashi certificate guda biyu. Kun kawo certificate na Bola Tinubu jiya? Ya ce eh. Ya ce to yau muna so mai muku tambaya. Ga certificate da Bola Tinubu ya kai ma hukumar zaɓe ta Najeriya da hatimin hukumar zaɓe. Ga certificate da kuka kawo mana jiya a matsayin cewa shi ne kuka ba Bola Tinubu. Suka ce eh. Suka ce daga cikin wannan certificate guda biyu, wanne ne naku? Suka ce wannan shine namu. Sai aka ce to wannan certificate da hatimin hukumar zaɓe ta ƙasa naku kuma wanda Bola Tinubu ya kai, za ku iya rantsuwa ku ce naku ne? Suka ce a'a. Wallahi ba za mu iya rantsuwa mu ce wannan certificate ɗin ba ne ba. Makarantar da ya ce ya je ya karɓo sun ce ba su iya rantsuwa akan wannan, amma suna da tabbaci akan wannan.
To amma abin da mutane suke cewa, Alhaji Mahadi, shine ku da kuke goyon bayan Atiku Abubakar, kamar abin ya sanya muku gwiwa, saboda da kun so a ce bai ma halarci jami'a ba, sai kuma jami'a ta ce lalle yayi wannan makaranta.
Bi ma'ana
To tunda yayi wannan makaranta, menene abin damuwa?
A'a, yanzu ba a'a. Eh, malam ba za ba mu ƙara dawowa, kar ka yanke ni. Sannan takaddu na biyu da suka bayar, sun ba da cewa ga takaddun makarantar da ya halatta kafin ya zo university wanda ya amfani da su. Takaddun nan sai suka tabbatar da cewa ba nashi ba ne ba, sunan mai takaddun nan mace ce. Tinubu ko ba mace ba ne ba. Sannan na biyu, takaddun nan suka ce ya karanta physics, chemistry, biology. Amma kuma ya je ya karanta accounting, ya ce accounting yi. Alhaji, idan kana son labarin takaddun Tinubu, wallahi kaina suke. Na haddace su, na fahimce su, ina da su a hannuna, ina ba da dama ka ɓarje gumanka mu zo mu magana, ka yi min duk tambayar da za ka yi mani.
To amma kafin magana Ni Alhaji Mahadi, me yasa irin duk waɗannan bayanan, tunda ba a kai ga an tabbatar da sahihancin irin waɗannan abubuwan da kuke magana ba, ku yi haƙuri ku gabatar da su a kotun Najeriya ta tabbatar da sahihancin waɗannan bayanai da kuke gabatarwa da zarge-zarge da kuke?
A'a, wannan ba zargi ba, muna ce maka fa muna magana za a maganar kotun America ne wanda an riga an gama, an gama, an kai ƙarshe. Ba labarin kotun Najeriya muke ba. Za a kawo takarduna a kawo kotun Najeriya. Ran da za mu yi fashin baki akan maganar kotun Najeriya shine ran da muka ga yadda babbar kotun Najeriya ta sarrafa wa'annan takardun. Tsarin mulkin Najeriya ya faɗi dawa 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 ne ne bai iya neman matsayi tun daga na kansala har zuwa shugaban ƙasa. Daga cikin shi ne wanda duk aka tabbatar da ya kawo takaddun bogi a hukumar zaɓe. Ga sunan sharuɗa guda 11, ko ɗaya muka ɗauka kaɗai wannan takardu da ya kai ma INEC. Muna jira mu ga bajinta ko rashin bajinta ko renin wayau ko ƙwarewa ko gogewa ko layar zana ta kotun Najeriya bayan an kawo wannan takardu na Atiku na Bola Tinubu, tabbaci tabbatattu cewa ya yi forgery. Muna so mu ga aikin furfura.
Alhaji Mahadi Shehu, fitaccen ɗan kasuwa a arewacin Najeriya, DW Hausa tana maka godiya sosai da ka kasance tare da mu.
Na gode, Malam Zaharaddin.
CL Hausa, Hausa, Hausa.